Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na muhawara mai suna Zancen Ƙasa, wanda a kowane mako muke gayyato 'yan ƙasa domin mu tattauna akan al'amuran rayuwar ƙasarmu Nijar. A wannan karo mun gayyato Malam Himadu Barkire, babban magatakarda da ke kula da harkokin tsare-tsare a ƙungiyar direbobin wato kayayyaki a nan Nijar da ake kira SNTMN, da kuma Alhaji Sani Shekarau, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigo da kayayyaki a nan Nijar. Haka zalika muna tare da Alhaji Nuhu Burema, ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwanmu na nan Nijar, waɗanda tare da su ne idan Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko za mu tattaunawa akan matsalar nan ta wato shigo da kaya a nan ƙasar mu ta Nijar bayan takunkumin da CEDEAO ta ƙaƙaba ma Nijar na ruhe iyakoki na ƙasashe da ke gewayen mu. Hasali ma hanya ta Benin, wadda ita ce hanya mafi girma wadda muke shigowa da kayayyaki daga ƙasashen waje a kanta. Kawo yanzu motoci da dama ne suke shaƙe da kaya kuma suke can tsaitsaye a kan hanya, kama daga hanyar ta Benin, Zauke, Lome, iyaka da ƙasar Burkina Faso, da ma cikin Burkina Faso ɗin muna da labari cewa motoci na can shaƙe da kaya, kayayyaki iri-iri, kama daga abinci, magunguna, tuha da dai sauransu. Domin tattaunawa da kuma lalabo hanyoyin shawo kan wannan matsala ta shigo da waɗannan kayayyakin ne muka gayyato waɗannan malumma a yau. Malamai, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa
To kun ji halin da muke ciki yau wata 3 zuwa wato kusan 4 ma da za a ce bayan juyin mulki da aka yi a nan ƙasar mu ta Nijar, dangance da takunkumin da CEDEAO ta kakaba mana na ruhe iyakoki da hana jigilar kayayyaki da kuma sauran jama'a a cikin waɗannan ƙasashe. Yau muna da motoci dubbai waɗanda suke can tsaitsaye a cikin hanyoyi daban-daban. Malam Himadu Barkire, kai ne magatakarda na ƙungiyar direbobin waɗannan motoci da ke jigilar kayayyaki. Ko muna iya mu samu bayani fashin baki kaɗan a game da halin da waɗannan direbobi suke ciki da kuma motocinsu a waɗannan wurare daban-daban?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode da wannan gayyatar da kuka yi muna. Zan yi magana ne in samu ɗan gyara kaɗan. Sunana Alhaji Himadu Barkire, ni ne sakataren mai kula da tsare-tsare kamar yadda ka faɗi, syndicat na transporteur marchandise du Niger, SNTM. Amma maganan nan da nike yi, zan yi magana ne da sunan duka direba mai tuka motar ɗaukar kaya da kuma transporteur. Zama Allah ya sa yanzu mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. To ina magana bisa sunansu ko kayansu da abin da ya kamata mu yi shine. Albayanin da zan baka labari shine cewa lalle ka faɗi magana, hanyar corridor kin Benin, Cotonou zuwa Niger Gaya. Ita ce hanya ta kusa da Niger. Ita ce ba ta da nisa. Ita ce ba mu 'yan kasuwa mu ba su biya fonds de garantie. Ita ce in an ka ɗauko kaya ka zo. Amma sai aka wayi gari baka san masoyinka ba sai ka shiga cikin mugun hali. A lokacin mu ƙungiyoyin mu dai da mu da masu kayan mu duka mu na musu kaya mun hiso kayan nan, kowa ya hiso a kai shi Cotonou ya ɗauko ya kawo. Sai muka wayi gari inda ba mu sannan su ne masoyanmu. Allah shi haka yake. Yanzu maganar da nake, kaga corridor kin Cotonou zuwa Malanville, motar da ke da kwai an yi juyin mulki awa 24.
Kwana ɗaya ko biyu.
Kwana ɗaya ko biyu aka zo aka kulle iyaka Benin da Nijar. Lokacin motocinmu sun ɗauko kaya daga port, waɗansu sun yi lodi, waɗansu sun taso, waɗansu sun kawo bakin iyaka, aka liƙe iyaka. Har yanzu muka yi bincike muka samu wajen mota 3,000 da wani abu. Aka yi, aka yi, aka yi motocin nan. Yanzu maganar da nike, akwai waɗanda suka ɗauko sufur, akwai waɗanda suka ɗauko magani cikin kwantina, akwai waɗanda suka ɗauko abinci shinkafa, akwai waɗanda suka ɗauko kaya iri-iri da tuwahi da abun nan na 'yan kasuwanmu na Nijar. Kayan nan sun ɓaci.
Subhanallah.
Kayan nan sun ɓaci, yaya za a iya biya? Ita CEDEAO da kanta ta ce mutanen 'yan ƙasashen nan su je su yi kasuwanci zuwa da komowa.
To kuma ta waye gari ta liƙe boda. Kaga nan an yi kuskure babba. Akwai doka. CEDEAO tana da justice na CEDEAO. Mu kuma 'yan kasuwanmu da mu masu motocin, masu ɗauko kayan, dole ya zamta gare mu mu haɗa kanmu, mu nemi ga hukuma Nijar. Mu nemi alƙalanmu su kama muna, waɗanda suka san shari'a, su nemo muna haƙƙin masu kayan nan da masu motocin nan da suka ɓaci, yadda za a yi a biya mu.
Yanzu Himadu Barkire, kafin a kai ga zancen nemo haƙƙi, a halin da ake ci yanzu, labarin da kuke da shi, motoci kamar nawa ne suke can tsaye?
To yanzu motocin da suke tsaye nan, saura yanzu masu kayan nan suna yin wani harakokinsu, suna ɓata kuɗi, mugun kuɗi, su sa motocinsu su kewaya, su koma su kewayo, su hito ta, su bi ta Benin, su je su shiga Togo, Togo su hito su shiga Burkina, Burkina sa'an nan su shigo Niger. Kaga nan abin nan, to nan inda motoci suke yanzu, muna da wajen cikin tsakanin corridor Benin Cotonou, c'est-à-dire Malanville Cotonou, ya kai mota wajen 2,700 yanzu da ke da kwai. In ka ɗauka daga Cotonou zuwa kasuwa, frontière Togo Benin, nan akwai motoci, magana jiya nake gaya maka ƙarfe 6:30.
Benin.
Muna da motoci da suka jeru kilomita 18. Jere cikin Su jerin motoci bisa hanya.
Tsawon jerin motocin.
Don gari ya cika da motoci. Zan gaya maka waɗanda ke bisa hanya fa.
Subhanallah.
Kilo 18. Kaga na ɗaya bakin iyaka da Togo kenan, problème kin ɗaya. Na biyu, muna da problème Sinkasi Burkina, Togo zuwa Sinkasi Burkina.
Can iyaka da Burkina.
Burkina, Burkina da Togo. Na in kun shiga kasuwa, kun shiga Togo, sai ka biyo kuma ka kewayo ka shigo kuma Sinkasi, frontière kin Togo da Burkina. Nan akwai problème da nan motoci. Zan gaya maka, in wanda ya san hanyar, yanzu muna da kilomita, jiyan nan magana da nake maka, waɗanda na yi magana da su direbobi, akwai waɗanda suke 85 kilometer, kilo 85.
Na jerin motoci.
Na daga nan Sinkasi zuwa can kusan Mangu. Na imani yau akwai motocin da za su tsayawa Mangu, babu wurin wucewa. To motocin nan suna tsaye da kayansu. Akwai wanda ya yi kwana 10, 15, 16 yana nan. In ka ƙara wannan, na akwai problème kin muna zakkuwa bisan shi, ina gaya muku shi abin da ya dalilin wannan, da abin da ya kawo na kasuwa, da abin da yanzu an taso daga escort, an taso da motoci sun formalité sun shiga. In sun taso suna zuwa cikin Burkina, su zo wani gari ana ce da shi Kaya. Nan ne motoci na, to nan ne ummul abaisa abin yake. Muna da wajen 6,000 da wani abu.
A halin yanzu.
A yanzu maganar da nake maka.
To ba kafin mu dawo gare ka, bari mu ji ta bakin Alhaji Shekarau. Alhaji, dama ku ne manyan 'yan kasuwa, ku ne ke oda waɗannan kayayyakin su zo. Wanga labari duka na waɗanga motoci da a can tsaitsaye, kuna da shi?
To, a'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan gidan telebijin da radio mai albarka, muna muku kowa fatan alheri, kuma 'yan ƙasan mu na Nijar gaba ɗaya, maza da mata, muna jinjina musu. Kuma jami'an tsaron mu na Nijar gaba ɗaya, kowane kala cikin su, muna jinjina musu, mu roki Allah duk inda suke Allah ya kare su.
Amin ya rabbi.
Allah ya kawo muna kwanciyar hankali a cikin ƙasar tamu.
Amin.
Allah ya kuma ya ba mu haɗin kai.
Amin ya rabbi.
Abinda wannan ya faɗi duk gaskiya ne. Saboda mai mota da mai kaya tahiya guda ce. Da mota cika ɗauka kaya, to kuma mai kaya shina labarin duk inda kaya ne suke. To yanzu abin da muke ciki yau, jiya dare kuma ta zo.
Na'am.
Yau gidan nan don yana cike da motoci. Motoci sun fara ɗauwa sun zo. Amma kamar yadda ke huɗu, an sha wahala da bata da iyaka. Akwai wanda ya wata guda, shi ya ɗan rage kaɗan. Akwai wanda ya wata guda yana tsaye. To kaga an shirya mutum 'yan kuɗin zai tafi kwana 2 ko sati ɗaya, ya yi wata guda kenan, an shiga matsala. Mai kaya shiga matsala, mai mota ya shiga matsala, direba ya shiga matsala. Kuma 'yan ƙasa sun shiga matsala tunda ana jiran kaya.
Sosai.
Amma Allah da iko ne, jiya
wasu sun shigo kenan.
Motoci sun shigo sosai. Yau gidan duwan na Harobanda yana makil da abinci, a kowane irin abu akwai ciki. Tunda su 'yan kasuwa kowa ne da irin kayan da yake oda. To sun shigo, insha Allahu Kuma muna jinjina ma su soji da suka yi wannan ƙoƙarin, amma ƙoƙarin a ƙara bai isa ba. Saboda in an kai kwamba guda, a ce bayan wata kwamba sai an yi kamar wajen sati 2, 3, 4, to wannan abu abincin kullum ba a samu yadda ake so. In ana son abinci shi sauƙi, sai kayan na zuwa gaba ɗaya. Ga wane ya kawo, ga wane ya kawo, ga wane ya kawo, ga wane ya kawo, dole kaya su yi arha. Me in ya zan guda guda na ke kawowa, abun ba za shi arha ba. Saboda shi ne muke son sojojin su ƙara matsa, su ƙara tambaya waɗancan mutanen Burkina, tunda abun ba cikin Nijar ba ne, cikin Burkina na matsalar take.
Ta kun sanar da su magabata cewa cikin Burkina ne
a matsala? Suna labari, sun yi ma labari, su sun kai mu labari, tunda tsakanin su ne magana take. Dan tsakanin inda kamar tsakanin mutum da mutum na tsakanin mu, ai da abun ya daɗe ƙarewa. Amma tsakanin manya da manya, kaga manya an kai shi ƙasashen waje ba ka shiga da ƙarfi kamar yadda shi ɗan kasuwa ke shiga ya sa ƙarfin shi wani abu. Dole sannu sannu ake tafiya, tunda harka ce ta ba su son su gama ana cewa ana sa kuɗi ciki. To saboda shi ne ka ganin abun na tafiya sannu sannu. Amma yanzu su bari a buɗe kaya su shigo irin yadda ya kamata.
Kamar yaya ku kuke ganin za a iya buɗe da in aka ce ba za a yi?
A buɗewar, ba waccan buɗe ta wancan ta CEDEAO ba, a'a, ba ita nake cewa ba. Ta CEDEAO ai suna nan suna kokowa bisa gare shi. Wannan ani ya yi ƙarhi na, ina iya faɗi, ya yi ƙarhi in faɗi wannan don saboda wannan ya yi ƙarhi na. Wannan ƙarhin iko da iko ne, ko ba haka ba? Amma na ga shekaran jiya mu 'yan ƙasa mun tashi mun yi ta kokowa bisa gare shi saboda a samu a buɗe mana frontière. Tunda mu dai ba soja ba ne, mu dai 'yan ƙasa ne, talakawan ƙasa ne, kuma aka riƙe mana abinci. Kuma yanzu ɗan uwana faɗi, doka bata ba da ba a tare hanyar abinci ko magani a kai ma talakawan ƙasa. Yau talakawan ƙasa suna cikin matsala sosai, ba magani, abinci bai isa ba. Amma idan wajen abinci na ma kuɗin ce bai isa ba, alhamdulillah, mu Allah godiya, tunda ba da an ka ce gari ya waye aka ce an rasa abin da an ka saya. Sai dai ka ce baka da abin da ka sayi. Dan motocin mu da a can Manabir zai maka magana, kayan mu da a can, kana ganin manyan manyan 'yan kasuwar yadda suke ƙoƙari. Cikin jirgin ruwa aka zuwa ana sawo shinkafa ko masara ko dawa, ana ƙetarwa da ita da ƙarfi, kuma biyan kuɗi aka maƙudan kuɗi, sai an cika tiram a kawo. Me yasa suka yi shi? Dan mutanen lokacin da an kai juyin mulki, akwai waɗanda suka ce ai ba mu yin wata guda wannan kokowa da muka yi sai mu yi tsaye. To wannan kokowa da aka yi, na tsammanin ko an shekara na 'yan Nijar ba su ja da baya, insha Allah, saboda yunwa dai ba ta ganin mu Allah da, saboda an shirya, muna da manya-manyan 'yan kasuwa, muna da matasa da kowa ya sa ƙarfin shi. Ko da an ka riƙe mana kuɗi banki, an ka ce kuɗin ba su hita, kowa saboda mutuncin da gare shi waje ya sa kowa ya yi magana, ana ga shigowa da kaya.
Na'am. To madalla, Alhaji Nuhu Buraima, kana ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa kai ma da kake odar kaya, motoci suna zuwa su zo da kayayyaki shaƙe. Ya ka ji wannan labari na cewa motocinku suna can tsaitsaye ba su samun damar shigowa?
To, Bizo, ina gaishe ku da kun kira mu, mu zo mu sa baki cikin wannan al'amura. Wannan al'amura tun da aka yi shi, tun da aka yi liƙe iyaka bakin frontière ɗin nan, mu mun sha gaya ma mutane. Parce que 'yan Mali wata 6 ne suka yi, ina ji, kakin a buɗe, 'yan CEDEAO ya buɗe musu. To, Niger kuma, ai Niger, problème ɗin Niger da na Mali ba ma guda ne ba. Parce que na Mali, na Niger akwai wani mai karhi da ya shiga ciki. Kenan ba zancen yanzu ne ba. Ai mun sha gaya musu akwai France baya gare shi. Ai France kuma, CEDEAO kuma France ne ga yi mai tallafi. France ne ga yi mai komi da komi. Kenan mu da Mali ba ma dai ne ba. Kenan kokowa da Mali yanda aka yi ɗin nan da CEDEAO ɗin nan ba dai ne ba da Niger ba. Kenan Niger wani babbar kokowa ne. Wannan mun sha gaya musu tun bakin abun nan. Yanzu Mali wata 6 ne suka yi wa. Mu wa ya sani wata nawa ne za mu yi? Tun da hwari sai da muka faɗa ma mutane su yi hattara. Ba a bari wannan abubuwa ɗin nan su yi abun nan. Yanzu ya ne za a yi? Normalement ya kamata a kire mu, mu ba da ya za a yi. Mu mun gaya musu. Yanzu aka ce motoci suna nan Kaya.
Ai ya yi wata 2 ina faɗa mutane blocage din ko? Burkina din, shi convoi din, Burkina nashi convoi ne, régulier ne, kamar dai wata zuwa wata ne. Kenan ba su iya su yi mini wannan convoi, ko akwai abun da suka yi créer da tsakaninmu, ba su iya, ba su da kudi.
Babu halin yin
da aiki convoi sai da kudi. Oh, sai da kudi ne ana yi convoi. Mun sha gaya musu sai da kudi. Su ma sun sani. Parce que jirage, motoci da abun nan, akwai shan mai, akwai biyan mutane da su yi convoi. Mu mun ce musu, a kakin mu diba ha wata guda, motoci muna jiran su, dan mene ba mu kai kukanmu wajen su, mu kawo musu gudunmuwa don su hidda muna waɗansu sojoji a baya a yi wannan aiki. Mutane sun gani kamar dai abun nan ne muke yi. Na ce musu, in ba mu yi wannan, kuma hasara ne za mu yi wajen port. Yanzu wajen port ko conteneur mai abun nan ne, in an yi lissafi, ko bai biya ba, akalla wata guda yana biya jika 700 ko 700 da rabi. In ba a ɗauko shi ba. Parce que kar ku manta, in kayanka yana port, baka ɗauko shi ba, kullum kana biya. Kullum kana biya. Wannan kuɗin da kake biya din nan, in ka sa rabi ko in an kashe shi so hudu guda, in an ba gudunmawa ma Burkina, kenan motoci ba su saya ma, balle mu biya ma wannan port din nan. Kenan muna hasara. Hasara ne muke yi da yawa.
Yanzu idan na fahimce ka, kan mu tsaya jiran escorte na Burkina, mu shirya tamu ta kanmu, mu je mu kawo kayan mu, ko
A'a, ba mu iya mu shirya tamu, parce que kasan nasu ne. Est-ce que ka gane? Mu muna iya mu ce musu, a, muna kawo muku gudunmawa kamar dai wajen mai, gasoil din nan. Dole su yi abun nan. Est-ce que ka gane?
A dai yarjejeniya.
Oui, tsakaninmu. Parce que ba ka cewa ni ina da matsala, kai kana da matsala, kuma ga matsalanka kuma in doko in sa a cikin nawa. Ba ta yi ma bizo. Ba ta yi. Zancen kudi ne ma. Escorte din zancen kudi ne, ba zancen kasa ko mine ne. Duk problème din zancen kudi ne. Est-ce que ka gane?
Na'am, na'am.
Donc, ba ta yiwa Burkina ya yi muna aiki kuma ya yi ma kanshi aiki. Bai da kudi. Ai, in kana tune, kuma Burkina dan yana neman kudi. Shekaran jiya, ya ne aka yi da abun nan, mene ne aka ce, laissez-passer din. Daga 2000 francs sun mai da 30 000. Ai, zance na ya zo.
Akwai biɗa kuɗi cikin harka.
Akwai, dole ne ma. Parce que in babu biɗa kuɗi, ba ta yiwa su yi aikin nan ma. In ba wani kuɗi ne ya shiga, ba ta yiwa ya yi aikin nan. Yanzu zancen laissez-passer ya huce da 2000 francs, 30 000 francs.
Jika 28 aka ƙara gaba.
Jika 28. Kuma laissez-passer in kana ɗauka shi, in kana shiga kana ɗauka, in ka koma kuma kana ɗauka. Kenan aller-retour din nan ya yi wajen jika 60.
Da mutum zai
Da mutum zai biya. Kuma nan da matsala yake kuma. Kuma laissez-passer din nan hallo bai sa Burkina ya yi mun convoi din. Ba ta yiwa. Sai sun ga dama ne za su yi. Alors que in mun ta yi tun da hwari, in mun ta yi wajensu, in mun ce ga gudunmuwa da muke yi abun nan kawo musu, ai dole convoi din nan su yi shi. Yanzu ga kuɗin laissez-passer, ga na convoi. Kuma convoi din nan ko shekaran jiya mutane sun ba da kuɗi, an yi musu kaya. An kawo musu kaya.
Amma ba bisa wata yarjejeniya ko?
To, ya ne za ka yi? Kana da kaya yana nan gaba ce, ba za ka gani kasa kasa ka ba da abun nan. Alors que in an yi shi kasa da kasa, ka san gwamnati ne ga amfani da shi, alors que yanzu ya zama kamar dai menene aka ce, informel. Dole ne ma. Dole ne.
To, kafin mu dawo gare ka, bari mu ji ƙarin bayani, tun na san shi wannan ba da kuɗin takan yi direbobi na kan shi can, tun da su 'yan kasuwan ba su kusa. Alhaji Himadu Barkire, ita wannan matsala yanzu mafi yawa ku direbobi da a can kan hanya da kayan riƙe, ku kuka shanta ma sosai. Da wani wuri da wani wuri na ake tare ku sai kun biya kuɗi ko sai kun ba da wani abu saboda sannan ku samu ku wuce?
Na gode. Wuri uku zuwa hudu.
Na ɗaya, in mun taso daga Cotonou, tunda mun an sake hanya. Allah ya saka ma 'yan kasuwanmu da suka yi wannan lissahi, suka biyo hanya suka sa yadda suke yi da transitaire, kuɗin da suka kashewa Allah ɗaya sani. To sai mu zo Kasuwa. In hito daga Cotonou muka zo bakin Kasuwa, gari, wani gari ana ce da shi Kasuwa, shine iyaka Togo da Benin. Nan akwai problème na transit. Parce que Béninois, motocin 'yan Benin sun san hasarar da suka samu 'yan kasuwanmu. 'Yan Nijar su sani cewa 'yan Benin motocinsu su daga ɗauko kayanmu na 'yan kasuwanmu Malanville. Yaran mota ke hidda shinkafa da direbobinsu Béninois su zo su saida nan. An zama ana kama su, ana kai su commissariat Benin, har ya kai commissaire na Malanville ya ce kada a kuskura a kawo mai wani yaro wanda ya saci shinkafa. Don yaro ya zo, commissaire ya tambaye shi me yasa, a ni wata na guda ban ci abinci ba, wannan abun da na ɗauka ne in ci abinci. Ya ce kada ku yaran shi su yadda su kama wani.
Kenan a halin yanzu suna
A halin yanzu sun sace muna shinkafa, sun saida a ƙasar su. Yau in ka tai Malanville, jika 10 kana samun buhun shinkafa.
Mu kuma na sai mana 15, 20.
To, Shinkafan mu ne, kayan mu ne.
Subhanallah.
Ɗaya kenan. Na biyu, problème kin da ke da kwai kasuwan nan. Motocin Benin sun ce ba su zuwa Nijar.
Dalili?
Da kaya, saboda hanyar nan ba su so su bi ta, kuma sun san sun yi ɓanna ma 'yan kasuwa, lambobin su na ga ɗan kasuwa da suka ɗauki kayan sai. To in mota ta zo nan da lambar nan, ba kayan ka ba, kayan wani ya zo, yana hita? Bai hita. Yanzu sun yi baki guda su 'yan Benin, ba motocin su in sun ɗauko kaya daga can sai su kawo Kasuwa. Dole ɗan kasuwan nan kuma ya nemi transitaire, ya nemi mota, ya je ya ɗauki.
A sauya kayan.
Akwai motoci da suke tashi daga takanas daga nan su je can Kasuwa a yi musu lodi su komo. Nan kuɗi ne ake kashewa, 'yan kasuwa mu ke kashewa mugu mugu.
Sabke lodi da kuma hauda shi.
Sabkewa da lodi da sake takarda, don dole motar lambar nan sai an sake. Kuɗi na ke kashewa, ba mai mota ke kashewa ba, mai kaya ke kashewa. Shin mai kayan nan hasarar da yake bi ya kamata ya samu riba da ya samu tun daga nan cikin hasara yake tafiya. In motocin nan sun ɗauko kaya sun zo Cinkansi, yanzu UEMOA ta sa wani kuɗi da ake biya jika 25 na mota ta wuce na UEMOA. Akwai wani wurin da motoci ke tsayawa.
Yanzu cikin kwanakin ne suka sa su?
Ina zuwa, yanzu ne aka sa su. Motocin nan da ke da kwai, motocin da côté Togo suka ce ba su yarda ba. Problème kinsu ga na UEMOA 25 000, ga na laissez-passer 30 000, ya tashi wajen 55.
55.
Kuma laissez-passer kin nan na Burkina, in ka yi shi daga nan, in ka zo Dori za ka hita, dole ka aje shi. Inda za ka aje laissez-passer nan sai ka sa jika 5. Kenan laissez-passer kin nan a ɗauke shi jika 35. Can ka ɗauki wannan na UEMOA ka sa su. Mutane suka ce ba su yadda da ba wannan. Ba su yadda da ita ba. Shine ummal abaisa problème kin dépense kin nan. In motocin nan sun zo, sun samu sun yi traverse, sun zo Kaya. Kaya in an zo, escorte kin da ke da kwai, wannan ɗan kasuwa ya faɗi.
Alhaji Nuhu.
Alhaji Nuhu ya faɗi cewa escorte kin da suke yi, mu faɗa mu juna gaskiya. Binciken da muka yi, ba mu suke ma escorte ba.
To.
Zan gaya maka dalili. Akwai usine kinsu a cikin wurin da usine da gare su na zinariya. Suna yin escorte kin nan deux fois par mois, tous les 15 jours. Kana ji ko? Su ne motocinsu in sun taru, sojoji ke zakkuwa su ɗauke su, mu yi profiter a zo da mu Dori.
Haka ne.
In aka zo mu da nu, sojojinmu na Nijar, su da an ce motoci sun zo, cikin awa 3, 4 kana ganin su. Kuma in sun zo suna tafiya da motocin nan. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya saka musu da, Allah ya kare su. To nan ne problème kin yake. Kamar yadda aka ce solution a same shi, ni na ga solution dole a je a tattauna. Kuma ita harkar kasuwanci da harkar transport, hukuma wanda ya sani, ba ka iya ka yi abun nan a shiga gaban soja ka ce ka nuna mishi yadda za a yi yaƙi, tunda ba soja kake ba. Kasuwanci haka ne.
Dole Sai ɗan kasuwa ya san shi.
sai ɗan kasuwa. Transport sai ɗan transporteur. Tuka mota sai direba. To kenan waɗannan dole ni ga proposition kenan. Akwai waɗanda rataya, muna da problème can. Ya kamata muna kira ga Sojawa. Akwai CNUT, akwai Chambre de Commerce. Duka 'yan kasuwan nan in sun kawo kaya, akwai kuɗin da aka hidda gare su, aka amsa tun daga départ har destination. Chambre de Commerce na da nata rabo, CNUT na da nata rabo kenan na État. To me dalili muna da problème? CNUT an yi shi saboda 'yan kasuwa da masu motoci. Ta ɗauki nauyi, a ɗauki 'yan kasuwa masu oda kayan nan, a ɗauki ƙungiyar 'yan kasuwa, a ɗauki ƙungiyar masu motoci, a ɗauki ƙungiyar masu direbobi, hukuma ta shiga gaba.
A je Burkina ɗin.
Ita CNUT da Chambre de Commerce su ɗauki nauyin abun, a je Burkina mu ga 'yan uwanmu. Da mun zo délégation an tattauna, an tattauna, wallahi muna samun solution.
Insha Allah.
Amma a escorte wata guda, motoci yanzu na ce maka dubu Jiya shidda ke da kwai, yanzu shekaran jiya da jiya motoci sun zo kamar yadda président ya ce sun zo.
6.
Amma yanzu na ce mini akwai mota 3,000 ba abin da a ciki sai shinkafa.
Kuma suna can tsaye.
Suna can kaya.
Subhanallah.
To in muka yi magana escorte kin nan, solution dole za a yi a nemi kamar yadda Alhaji ya ce, 'yan kasuwa su duba abin da za su ba da kowace mota. Mota ta zo da ta zo ta ɓata kayan nan, da ta zo yau, gobe a samu a biya kuɗi point de départ, an biya kuɗi escorte, shikenan mota gashi liste ya zo, da ya zo ya zamanto akwai relève nan kai. Wanda motoci sun zo da an zo liste kin har ka yanzu abin gangane kimiyya da fasaha ne, ana aika lambar motocin da an zo ga liste kin motoci, ku ku wuce, ga escorte ne prêt. Kaga ba zai yiwu ba cikin kwana 3 motoci suna nan, ya hi ka je kai wata 1, wata 2 gari guda kana tsaye, bai kamata ba. Dole muna nema ga sojoji wannan abun a ɗauki mataki, don wallahi 'yan kasuwanmu in har muna tafiya cikin rythme kin ga da 'yan kasuwan da masu motocin da direbobin da consommateur kin, kowa na ji ga jikin shi, kowa na jin ga jikin shi. A samu a tattauna ba da ɓata lokaci ba, a samu a tai can hukuma kamar yadda président ya faɗi da Alhaji ya faɗi, dole mutanen nan problème Burkina suna da, sojojinmu suna da, amma ina ba da cewa a duba cikin sojojin nan waɗanda 'yan kasuwa da masu motoci, a duba yadda za a yi a ɗauki nauyinsu. Motar ka in ta zo ta tsaya, Ba ta ɓata lokaci, ta kawo kayan mutane, mai kayan su a nemi escorte kin nan prêt a yi shi kowane sati sau biyu ga sati.
ba ta ɓata lokaci. To madalla, mun gode. Alhaji Sani Shekarau, ka ji irin halin da ake ciki, kuma tabbas ku da kuke ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigowa da kayayyaki duk kun san da waɗannan al'amura. Cikin wannan irin hasara da kuma biyan kuɗi da kuke ta yi, idan kuka zo da kaya kuma sai yaya? Kuna iya ku karya su a cikin haka ko kuma yaya? Saboda mutane na ganin kayan ku suna tsada, amma ba su san irin wannan kashin kuɗi da kuke a can bisa hanyoyi ba.
To, Alhaji Bizo, wannan débat ta yi armashi sosai, saboda in ba da shi wannan ba na ƙungiyoyin masu motoci ya yi magana, ba ni iya magana, saboda kai ɗan kasuwa yau Nijar in kai magana, waɗanda ba san har kasuwa ba sai su ce kai ku ne ma kuka sa kayan sun kai tsada. Yau in ka diba tun da an kai juyin mulki zauke yau, 'yan kasuwa cikin hasara na suke, sai wanda a bisa terrain ya sani. Ka ji masu motoci da direbobi ga abin da suka faɗi. Su da a can sama sun tausaya mai kaya, sun ga irin wahalar da mai kaya ke sha, tunda duk nauyin bisa mai kaya na yake. Mu kuma abin da 'yan kasuwa muke dibi, kar a ce an kasa Nijar babu abinci wanda za a ci. Shi na yasa kowa ya hidda ƙarhin shi, da matasa da manya-manyan 'yan kasuwa, kai har wanda ma ba ya kasuwanci da, saboda ƙasa ta samu abinci ya shiga. Kuma Allah ya kare mu, abincin da bai taɓa manquer ba a ce gashi babu shi. Wannan shinkafa da ake cewa 15, 15, 16, inda sun san abin da aka yi ba a ce ta yi tsada. Mali shinkafa ta kai jaka 20 da wani abu.
A yanzu haka?
A yanzu haka Najeriya shinkafa ta kai jaka kamar 30 da wani zuwa 40. Amma mu da muke da embargo, mugun embargo, me ake ce mishi, takunkumi. Dan ba takunkumi na da aka sa takunkumi sai aka sa dabaibiya kuma da gat. Amma Allah da iko ne, 'yan Nijar maza da mata da malumanmu da ƙasar musulmi duka na duniya su yi ma Nijar addu'a. Allah kar ya sa abin da aka sami Nijar nan ya faru Nijar. Wannan mutane suka yi wannan addu'ar, mun gode musu, Allah saka musu da alheri. Me abin da a raguwa gare mu 'yan ƙasa sarwa Wanda ba su iya sayan saƙon shinkafa su kai gida, sun samu inda suke zagin 'yan kasuwa. Akwai masu tsine mai 'yan kasuwa, akwai masu cewa sai su ƙone mangazojin 'yan kasuwa, akwai masu cewa su buɗe mangazojin 'yan kasuwa a samu kaya don a rabe mutane. To, an samu yi wannan, su ba iko samun kai shi ba, talakan ƙasa suka samu kai wannan. Muka tashi tare da jagoran mu, minister da commerce, da mu ɗauki 'yan sandikoki, mun ka abin ga société civile, mun ka da su dukkan, mun ka buɗe mangazojin, babu aiki, babu kaya. Shin yanzu ma da Alhaji Bizo, ya ake cewa ɗan kasuwa ya kai kaya ɓoye cikin mangaza, yana jiran mi?
Yanzu ba wannan zancen ba, Alhaji Shekarau. Yanzu zancen da ake yi na gashi.
Ina zuwa gare shi.
Biyan kuɗaɗe akan hanya da menene?
Ina zuwa. Yanzu ka gani kamar ran nan, kamar Nijar ta aka tona ma asiri, tunda mangazojin mu ana bit. Amma har yanzu, har da wannan 'yan kasuwan manya da yara, akwai waɗanda DG DG ba su kwana ƙasa garin ga, suna bakin Malanville da jirgi. Akwai ni jirgi ke juya da kayan su shiga ruwa, amma duk 'yan kasuwa na ƙoƙari su kawo kan Nijar ta kwana da yunwa. Wali ai muna godiya, amma waɗanda sun ka sani, waɗanda kansu ya kawo, sun wa Allah godiya, sun san 'yan kasuwa sun yi aiki, Allah shi mu kasuwanci, Allah ya ƙara mu kasuwanci albarka. Amma wanda bai san hawa bai san sabka ba, shi dai son ya kai zagi mutane. Wannan haka na Allah ya shi, sai da ya hankuri da shi.
Yanzu cikin wanga hali da ake
matsaloli waɗanda ake ciki, in da shi Hima Birki ya tsaya maka da tayan kuɗin da ake amsa ga mota kan ta ƙare ya kai 100 000 ko ya 100 000, mota ɗaya ya yi jika 100.
Kafin ma ta shigo cikin Nijar.
Ba batun Nijar ba, can dai kan ta zo wajen, kan ta shigo Nijar, wai kan ta shigo Nijar, tsakanin Togo, abin ga Benin da Togo, kan ta zo Burkina. Nan an ɗauka jika 100 ga mota guda. To shi na kasan kwanakin baya kaga sun yi grève, suka ce ba su yadda su ɗauki waɗannan takardun. An sha kokowa, amma an gyara ɗan abin kaɗan ne, ana nan ana biya kaɗan kaɗan. To duka ba shi ba ne magana. Alhaji Nuhu ce, kwamban nan ba soja muka barin su yi ta ba. Zancen arzikin za a sawa a bari, kamar da shi ma mai faɗi, da manyan-manyan 'yan kasuwa da direbobi da masu mota da sandikoki na importateur. A ba mu damar, kamar yadda ce CNUT da Chambre su ɗauki wannan nauyin, mu je Burkina mu zamna da 'yan Burkina. Dole kowace mota mu ne mun ka ce ba soja ne, don soja bai iya haka nan. Dan in yi haka nan kamar ya kasa na. Ba mu son kuma a ce soja ya kasa.
Kenan su dai su
ba mu hanya, abin mu, mu je mu ba da, musamman muka saboda za mu yi can dan kayan su shigo mana irin yadda ya kamata. Na'am. In sun ba mu hanya, Chambre na jin mu, CNUT na jin mu, a ɗauki jirgi a je Burkina, a game da 'yan sandika da importateur nasu can, da kuma shugaban direbobi da masu motoci, mu zamna mu ga ya za mu yi mu hita mu duka. Tunda yau Burkina tana jin ciwon mu da ita da Mali, da wanda ya kama ka lokacin da kake matsala shine ɗan uwanka. To wannan an ka bari mun kai haka nan, kayan mu na shigowa. Amma haka shi soji bai ya yadda a ce a bashi wani abu, shi bai san cin hanci, tudurwa ne shi. Shi a kashe a ce ga wani abu nan ya kashe.
Ai ba zancen cin hanci ba ne, Alhaji.
A su gare su haka ne, mu a bari mu yi abin mu. Shekarar nan baka mance ba, zan tuna maka tsohon magana da wanga ya kawo magana zan haɗi, kuma ya san magana, Nuhu ya sani. Shekarun baya ai an riƙe mana kaya kwantena 700,000 ko Cotonou ko aka ce za a wantare. Ai shugabannin mu daga ɗauki prime minister da président na assemblée da président kowa ta yi. Abin ya baya. Me da mun ka tashi mun ka tafi cikin kwana 44. Da ni da secrétaire général na Jambiano, kwana 44 mun shigo da nan kwantena 700,000, mun ba dala guda ba. Saboda bakin mu shine alƙalamin mu. Saboda kai da muka harkaka da kai, in kai min ba daɗi, ka san gobe ban koma wurinka. Amma yanzu in iko ba mu hanya mu wannan kwana 10 mun gama da wannan magana, Allah da. Kuma waɗanga manyan namu mun san masu hankali ne, sun san kuma muna jin ciwon ƙasar. Wannan su bar mana shi, in Allah da za a samu biyan buƙata.
To Allah ya sa. Ai, Alhaji Nuhu Burema, bisa ga dukkanin waɗannan matsaloli, ganin cewa dole dubarar ita ce kawai sai mun yi tsari namu na kanmu wanda za mu iya mu yi ma kayan mu rikiya, ai musu escort. Kamar a naka gani, yaya ne ya kamata a ce an yi wannan tsarin yadda za a iya Kamar yadda Barkar ya ce, duk cikin sati ma a yi escort biyu saboda kayan su wadaci mutane.
Ka san Bizo, ko mine ne aka yi, ko mine, na sha gai zancen alewa kasa ko?
In ji Bahaushe.
In ji Bahaushe ko? Dole, dole sai da kuɗi. In an yi so ba a yi so ba, sai da kuɗi. In mutane suna so su yarda, in ba su so su yarda, wannan sai da kuɗi. Sai an sa kuɗi. Soja su barke muna, a ba su iya amsa kuɗi. Kuɗin nan na wane ne? Ba na Niger ne ba? Haramtacce ne?
Kuma ku da
Ina zuwa, ina zuwa. Haramtacce ne? In Turai ne suka zo suka yi muna proposal waɗannan kuɗi, suna yi muna escort, ba su amsa? Suna amsa. Don Allah, wannan zance ni ban yarda da wannan ba. Mu ne muka ce muna sa kuɗinmu. Dan mi? Il faut que a yi formalisant shi. Shi ne mi? Shi ne kuɗin ya tai trésor public, daga trésor public ne za a yi organiser tout. A yi abun nan. Ni wannan zance dai ne ban taba yarda da shi ba. Parce que abun da mutane ba su nan ga gane, abun da muke nan ga hasara port ya hi abun da za mu kawo gudunmuwa. C'est la balance il faut faire. Est-ce que ka gane?
Rage hasara ba.
Ya rage hasara. Kuma kuɗin nan da nike hasara port ɗin nan, ba kuɗi na ne ba, kuɗin kasa ne fa. Ni ban da kuɗi fa. In ina da kuɗi, in na ɗauko 10 000, in na twale, ana ce ba a kama ni. Kenan kuɗin nan ba nau ne ba, na kasa ne ba. Kenan a sa kuɗin kasa a yi aiki, ba kuɗin commerçant ne ba. Commerçant bai da kuɗi, kasa ne adda kuɗi. A bar diba wannan zance. Mu mun ce musu, ga abun da muka ce. Da fari, mun gani 'yan transporteur ɗin nan, masu motoci, suka ce suna iya ba da 20 000.
Ga mota duka.
Ga mota duka. Mais mu mun ce, mu muna iya ba da 100 000.
Ga mota duka.
Ga mota duka.
Sun tashi 120 kenan.
120. Kenan ana iya kasa 100 000 ɗin nan, 50 000 a ba 'yan Burkina, 50 000 kuma sojanmu. A yi abu nan.
Waɗancan 20 a yi takardu.
Da abun nan. Est-ce que ka gane? Muka ce hallo kuma Niger yana cikin matsaloli. Kowane mota in ya shigo, muna iya ba da kamar dai jika 150. Proposition da muka yi kenan. Ya yi 370 000. Alhaji Bizo, Allah na tuba, 370 000 in an kasa shi bisa motan shinkafa 45 tonnes ko 50 tonnes, nawa zai kama? Dala 40 ne yake kama.
Akan ton.
Sakon shinkafa.
Akan sako.
Yo.
40 kawai za ta ƙara.
40 kawai ne zai tashi. Wannan kuma, est-ce que commerçant yana iya ma sa 40 ɗin nan? Bai ma sa.
Yana ma iya yahe su.
Ya, shi ne muke yi abun nan.
Kayan dai sun shigo kuma ya yahe su.
Kenan ka gani, wajen port ɗin nan ba mu, Niger ba ta nan ga yi hasara. Kuma kullum ana nan ga yi convoi. In ana yi convoi, diba nan da abun yana da kyawu. In ana yi convoi bisa hanyar Tera ɗin nan, bisa abun nan, motoci suna zuwa, Suna komowa.
suna dawo.
Kuma zone ɗin nan ana militarisant zone ɗin nan.
Ko da wani lokaci akwai soja.
Ina zuwa, hanya zone ɗin Tera bai gyaru ba?
Ya gyaru.
Don Allah da Annabi, bai gyaru ba?
Ya an yi haka nan yau, har wanda ba ɗan kasuwa ba, kawai sai ka ɗau mota ma ka bi.
Ka ta yi ba, yana kai lokacin da ba ma convoi. Kawai abun ya. Kenan on a fait d'une pierre deux coups. Zancen kasa ne, ba zancen wani politique ne an kasa wani menene. Kuma ba ka iya iko ka ce a ba a zagin ka. Ni ba yarda da wannan ba. Kuma kowa ba ka ce kowa ya son ka.
Ba shi ba.
Kana yi gwargwado abin da yana hidda kasa cikin abun nan. Ina ruwanku? Yanzu Burkina suka yi nazari, suka yi nazari, suka gani yanda za a yi. Na rantse da Allah, 30 000 ɗin nan yanzu ya koma 30 000 ko laissez-passer ɗin nan. In ka yi lissahi wajen mota 10,000, nawa yake yi? 600 millions ne yake musu.
Alhaji, zan ƙara maka bayani.
Il faut que mu faɗa mutane gaskiya.
Ina zuwa.
Mu yanzu shekaran jiya motoci na sun zo, ni ban jira convoi ba. Direbobi sun ce ba su iya jira. Est-ce que ka gane? Aka zo, wallahi abin da ya lalace cikin abun nan, Allah dai ya sani. Kusan mota guda ne ya lalace. Ya ne muna jira wannan? Zancen bureau ɗin nan ba, 'yan bureau ba su iya gyara wannan. Kuma wannan duk matsala, bari in haɗa ma, Chambre de commerce ne ha. A gaya mu mutane gaskiya.
Su ne suka
Su ne, su ne, su ne. Soit ba su iya ba, ko ko akwai waɗanda za su so su yi protéger. A gaya mutane gaskiya. Ka san mine ne? In kai kana da mota, yanzu shekaran jiya mota 10 ya zo nawa. In ya kamata in biya 370, parce que motoci nawa ne. 370 000 fois 10.
Gida 10.
Nawa ne yake? 3 millions 700.
Miliyan 3 da 700.
Ne yake yi. Da aka yi abun nan, Fonds de solidarité, nawa na ba da? 2 millions na ba da.
Miliyan 2.
Kuma in na ba da 2 millions ɗin nan, ban kara ba da.
Shikenan.
Shikenan.
Alhali nan kullun
Kullun, kullun ne nike ba da. Ina zuwa, waɗanda suka ba da miliyan 100 ɗin nan, in sun kawo mota 200, ga convoi suna iya kawo mota 200. In an yi lissafi nawa ne ake samu? 74 millions ne ake samu gare su.
Gare su.
Gare su. An yi biyu, an samu 148 millions gare su.
Amma yanzu da sun
Kenan ina ne zai su ba da? Dole a gaya mutane gaskiya, ku yi abun nan. Duk zancen nan nan ne yake abun nan. Ana ruda soja hankali, suna ce mun mine, mun sani. Su ne kuma su ne suna ta yi, suna ba da kuɗi wajen 300 et quelques mille, su biyo Nigeria, su hidda motocinsu, su ta yi wajen su ɗauko kaya. Ya ne ake yi ana wasa da arzikin kasa haka nan? Bai kamata ba.
Bai kamata ba.
Ya kamata a yi nazari, a yi abun nan. Wallahi an sa wannan doka, ana hidda ma gwamnati yana samu kuɗi. Yanzu aka ce mota 7,000. In an yi wannan, ina zuwa. In an yi wannan mota 7,000 ɗin nan, in an zo 370 000, nawa ne yake yi? 2 milliards 400 et quelques ne yake yi. Bai yi wannan tarbace-tarbace da ana yi ba. Bugu guda an samu 2 milliards.
2 milliards et quelques.
A?
Kuma cikin sati so biyu.
Bai yi wannan tarbace-tarbace da ake yi ba. Kuma in motoci suna zuwa, gwamnati bai samu kuɗi. Ina ne hanyar da gwamnati yana samu kuɗi? Hanya guda ne gare mu, wajen douane. In motoci suna shiga, gwamnati bai samu kuɗi.
Waɗanga miliyar 2 ɗin ba, babu zancen douane.
Babu wannan.
Wanga dai kawai na a samu su shigo ne.
Shigo ne. Est-ce que ka gane? Gwamnati bai samu kuɗi in an yi dédouaner kaya?
Sosai ana samu.
Ba a biya mutane? In an biya mutane ba su Kowa da kowa yana samu.
Kowa zai samu, 'yan dako da kowa.
Fonctionnaire sun samu kuɗi, ba su zuwa kasuwa su kashe kuɗi. Shine ana ce ma relance économique. Kenan wannan kukan da kuke yi ɗin nan, in an yi wannan hanya ɗin nan, wallahi ba kuma jin kuka. Ku tambaya kwana nawa, wata nawa ne, sati nawa ne douane ya yi, ko dala babu.
To motoci ba
Ai to kenan kawai sai mu zamna mu sa ido kawai abun yayi abun. Habba. Mu yi
To madalla, Alhaji Nuhu Himadu, ɗazu ka ce za ka ƙara bayani bisa kan zancen shi Alhaji.
Bayanin da zan ƙara, kuɗin nan da aka ce jika 30 ana biya. Ka duba fa Burkina, motocinsu masu lambar Burkina ba su biyan kuɗin nan. Ba su biya.
Namu ɗai ke biya.
Mu namu ne ke da mu da ke zakuwa da
kayan mu. Kuma sun ce taimaka mana ne za su yi.
A'a, su ga nasu kayan ne.
Yo, ai cikin ana sassauci.
kayan da Kana ji ko, shine nake so mu fahimta. Motocinmu da ke transit da kayanmu, mu ne ke biyan wannan laissez-passer. Su national ne, ba su da laissez-passer, ba ruwansu.
Sai su biyo su wuce, kuna kallon su.
Wuce, muna kallon su. Kuma tare da su muke cikin combat kin. Tare da su muke. Mais magana da Alhaji ya faɗi da président ya faɗi, solution. Harkar transport na ce maka da kasuwanci da wani abu ciki. Wallahi iko in ya ce ya yi wani abu ciki, bai haɗa kansu da su ba. Proposition kin da Alhaji ya faɗi da na ce escorte kwana biyu, kowane sati a yi sau biyu. Kaga miliyan nawa za a samu ga satin nan biyu?
Wajen miliyar 5 da wani abu.
In an yi shi To, aka haɗa shi wata guda, miliyar nawa aka samu? Sojojinmu, ni ga nawa gani, ana iya hidda équipe guda installée a a aje ta Tera.
aje ta kawai saboda
Ku aikin ku, ku yi mun escorte motoci daga Dori, ku kawo mun su Tera. Su kuma mu je mu tambaya, kamar da yadda na faɗi, délégation tun ta muka tambayi Burkina. Zaman da muka yi da Burkina yau, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Wallahi za su ba mu sojoji da za su yi daga Kayi zuwa Dori.
Zuwa Dori.
Su ma su yi, in suna tashi yau, waɗanga sun tashi daga abin nan. Kaga motocin da vide da suka sabke, waɗanga na zakwa sai a yi croisement su wuce. Kaga na yi activité aller et retour.
Zuwa da dawowa.
Dole ne mu ɗauki nauyin wannan kuɗin da mutum zai je ya ɓata mota guda. Alhaji ya faɗi jika 700. Shin da jika 700 kin nan an ce ka ba da jika 100, ba ta yi maka riba ba? To dole muna kira ga shugaban ƙasa da ministar kinmu na kasuwanci da na transport su tausaya ma 'yan ƙasa da mu 'yan kasuwa da transporteur. Wallahi hasara ce muke tahiya. Mota in ta tsaya bashi kin nan in yayi zahi, kayan ɓaci za su yi. Hasara mai mota zai samu, hasara mai kaya, sai wanda ya san Allah zai bar mu mai mota, ana sa mai mota biya. Na biyu, cewa mu zo mu tsaya da kaya, maganin mu su ɓaci, wani abun su, hukuma mu yadda na can nan shi kaɗai zai hidda mu. A tara ƙungiyar masu motoci da 'yan kasuwa, manya-manyan kasuwan nan, ministre de commerce da ministre de transport, a tara mu, a ciro CNUT, a ciro chambre de commerce, mu zo mu haɗu wuri guda, mu haɗa mu juna gaskiya. Dole ne chambre de commerce ta ɗauki nauyin wannan. Dole ne CNUT ta ɗauki nauyin wannan, tun da doka ta ce su ya kamata su kare.
Su kare haƙƙin 'yan kasuwa.
'Yan kasuwa da masu. To su ɗauki nauyin nan, ko nawa suke haya jirgi a ɗauka a tai can Burkina.
Burkina.
Wallahi mun tattauna da 'yan uwanmu 'yan kasuwa da masu motocin nan da hukumar can, a sa délégation na sojoji guda ya bi mu a ta yi, a bar mu mu yi magana da abokanmu, mun samu solution. Proposition kin nan, escorte kin nan, dole a yi shi. Dole kuma za a yi.
Dole sai an sa kuɗin.
In ana son kuɗin kayan nan, to wanda ya hasara to bai azama kayan, dole zai azama.
Shi yasa suke tsada.
Mu yanzu mota sai ya yi wata guda, wata 2 zuwa da je ya dawo, kuma muna biyan patente, muna biyan assurance, muna biyan, mota tana tsaye fixe. Ka zo nan bisa hanya, gendarme ya ce ma ina patente, ina Ta mutu, a kama ka, a yi maka tara.
Ta mutu.
To ga hanyar da za a bi motar ta yi aiki, mai mota ya samu, shi mai ɗan kasuwa kuma buƙatar shi biya, mu ma mu biya buƙatar mu.
Mu ma da ke sai mu samu.
Kuma kuna samun sauƙi. Amma matuƙar muka zamna muka buɗe idanunmu kawai mu jira sai an yi kwana 20, 30 motoci su shigo, ba ta yi. Tun daga yau ya kamata hukuma, muna kira ga hukuma na ce.
Allah ya sa sun ji.
Ubangijin Allah, don Allah muna roƙon su, su bari mu jere abin mu, su sa mu gaba, su bi mu baya. Su gani abin da za mu yi in mu buƙatar mu. Tunda su suka ce sun yarda za su ba da. Da ka je kamar su Alhaji da suka ce da a zo a ce ka kawo dame guda ka ba da a sussuka a yi buhu, sai ka ba da dame takwas ko tara za a yi buhu, a ce an kawo an yi taimako.
Kowane ma'aikaci ya kamata
A'a, kuɗin ga da aka samu wata, wallahi wata in an biya kuɗin escorte kenan suka rarraba jika 100 nan da 50 a ce a rarraba tsakanin Niger da Burkina, magana ya ƙare. Wallahi suna yarda.
Suna yi.
Kuɗin mai, muna da petrol. Mun Allah ya ba mu mai. Muna iya ma hukumar Niger ta ce kai, kuɗin man da motocin da za su yi, da na can Burkina, mu mun ɗauki alkawari za mu babu kullum lita kaza motocin su sha su shigo.
mun ba ku mai kyauta ga
Sun taimaki talakawa, sun taimaki 'yan kasuwa, sun taimaki masu motoci. Mu za mu sa ma motocin ku na sojawa kaza Kuma prime na sojawa, wannan escorte kenan suka ga abin da za a ba su gwamnatin Burkina namu haka, magana ya ƙare.
mai. Shikenan ko, Allah ya sa sun ji wannan kira. Alhaji Shekarau, me za ka ƙara game da waɗannan shawarwari da ake ganin in an ka bi su za a iya a hidda su a wuta?
Shawarwari na yau da aka yi masu kyau ne, kuma an yi shi cikin nazari. Amma kamar yadda suka faɗin nan, da mu da ne da na faɗin, dole sai an yi haka nan. In yanzu gwamnati ta jaye ta ce mana ku aikin ku ne 'yan kasuwa, ku je ku ga juna, ba mai sana abin da ake. Ita gwamnati mun san abin da take tsoro. Za ni faɗa abin da take tsoro. Yau muna cikin lokaci wanda mutane suna ganin kamar hikima ne, to sai zan ba hikima ba. Kaga wannan abin da ake ce ma portable, shi soja yana tsoron ya sa kanshi ne a gode portable a ce ana haka, ana haka. Amma mu tsakanin mun ka kashe miliyar, ai ba ka saba ne bisa aikinka. A bari 'yan kasuwan nan da masu motoci da direbobi a ba mu hanyar mu je mu ga waɗannan mutanen. Amma zan magana bisa ga magana Alhaji Nuhu da ce laihin Chambre ne, nan zan magana kaɗan ne. Chambre ta kai ƙara kuma ta gaya mana gaban su ta faɗi, amma ba ta da wani ƙarfin da take yi. Mu na za mu ba Chambre ƙarfi, mu ne za mu ce mu Chambre mun yarda da wani abu, da mu da ku mu tashi mu Chambre mu ce mun yarda da wani abu, ko a rubuce ne, yanna ita gwamnati mu, shi ta Chambre Ta rubuta, ta faɗa ma hukuma. Kenan hukuma tamu mun yi mata garkuwa, mun hidda ta ciki. Za mu yi, kana ganin da wata, ba kai wata ba, kowa na samun lahiya. Zancen abinci ya ƙare. Kaga dai zancen masara yanzu babu shi, ta komo 50% tunda tana wajen 40 mille kwanakin baya, yanzu kana da 21, 22 mille kana samun buhun masara. Hatsi ya kai 40, kana samun shi 23, 24. Kaga wannan ba magana shi, ita dawa ba magana. Yanzu magana shinkafa ce. To ita ma shinkafa yanzu, kamar yadda 'yan uwana da suka faɗi, in an ka bari kaya suka shigo, ta koma jaka 10 ba wani abu ne. Da in ka ce 11, wani ce jaka 10, har ma tana koma ƙasa ga jaka 10. Akwai kaya ga mutane, me ba su shigowa, amma 'yan kasuwa suna cikin babban hasara. Kaya na can Cotonou. Su ita Benin ko da ba mu aiki, wannan kuɗi na ta aiki take ɗauka tana aiki da su. Dan ka san ba su ganin tausan mu. Est-ce que kun san DG na Benin nasara ne? Ban san ko kun san ko a nasara ba ne, ya kai shekara 6 ko 5 yana nan, shine DG na port ɗin Cotonou.
Na ɗan Horanshi ne.
Ɗan Horanshi na, to shi bai shi iya shiga tausan mu. Amma tun da kayan mu ba, akwai waɗanda ba hannunsu ba, dan suna bisa ruwa na suke hannunsu. Mais wannan masu kamfanin na conteneur da kaya suke, suna ya kamata a je a gani garnage ɗin nan su hidda ma 'yan kasuwa shi ko kuma su rage, saboda ba laihin 'yan kasuwa ba ne. Su san mu abokan hulɗa da su ne, baka ko ƙoƙari ka yi faɗa da abokin hulɗa da kai, dan in ka kori ɗan kasuwa yau yana barin ka koma gidan wani, kai na kai asara. Dan ɗan kasuwa ƙoƙarin shi duka ya samu ya saida. To duka ma mun samu mun shiga wajen su, wannan abin yana yin sauƙi. A ni da ka gani nan yanzu zaman da nake nan, in Allah ya yarda da yarda ta yi, insha Allahu, ran samedi, in dai muna da rayuwa, za ni tafi Cotonou da Togo. Mu ga mi ake ciki, wace hanya masu kamfanin na conteneur suka riƙe muna, wace hanya za su rage mutanen mu kuɗi, su kuma mutanen port ya za su rage muna kuɗi. Na lokacin da muka kwashe kayanmu daga Benin, yannan mu zo mu zamna da gwamnatin mu, in Allah ya yarda, mu san ina za mu tafi. Ko mahaukaci ya san mai son shi.
Kenan yanzu zancen ga da aka yi, har yanzu 'yan kasuwa kuna ci gaba da yin oda kaya ta
Kayan déjà kan ai juyin mulki an yi oda da sunan Cotonou. Kenan dole a kawo su a jirgi. Kwanakin baya sun hidda takarda, sun ka ce mu zo mu kwashe kayan mu ko kuma mu saida ko mu kai inda muke so. Mene suke so? Ba su da kuɗi ne. Sun taho ne, ɗan kasuwa ya kai kai ne ya ce gani a faɗa ma wata kwantena ma baka iya biyan ta. Don wata kwantena kuɗin za a faɗa maka ta cinye kuɗin ta déjà.
Gara ka bar ta.
Amma in mun tahi akwai da za a yi. Allah shi kama muna, Allah taimake mu, mu samu mu hidda Nijar cikin wannan matsalar. Abin da muke so kuma ga 'yan uwanmu, gaskiya waɗansu ba su gane ba. Kamar sarwar yara da annan suna ta kuwa bisa ga 'yan kasuwa ɓarawo na, to yanzu abun ya koma hannun 'yan kasuwa. Su duba, su dibi Allah, duk abin da aka yi wa ɗan kasuwa ne. Kowa ya laɓe yanzu fa, ba mai sa dala, 'yan kasuwa ne. In wani tarbaci na ɗan kasuwa ne, in kawo kaya ne ɗan kasuwa ne. To addu'a ne kamata a yi ma 'yan kasuwanmu na Nijar. Ba Nijar, na duniya gaba ɗaya, don su ma in ba su kawo mana ba, ba za mu samu.
Allah ya sa musu,
a yi ma ɗan kasuwa addu'a, Ubangijinmu Allah shi musu albarka.
Amin.
Kuma duniya duka, in babu kasuwanci, babu tahiyar duniya. Kasuwanci shine wani abu.
Na'am.
A ba 'yan kasuwa lahiya, ba zage-zagen na aka yi ba. In mutum ya hita hanya, in kana so ne ka je ka ce wani ka hita hanya, sai a gwada ma ba haka ba ne. Tana yiwa ka shiga cikin erreur kana zagin mutane.
Haka ne. Alhaji Nuhu Burema, kasance lokacin namu yana hararen mu. Wani irin bayani za ka yi na ƙarshe saboda a samu ya zamanto ko shawara ta ƙarshe wadda za a iya ba da in an riƙe a gurguje za a iya samu a ciwo kan wannan matsala?
To, ka san, Malam Bizo, diba da aka sa takunkumin ɗin nan, normalement bai kamata ba mu ɗauko kayanmu da Cotonou. Parce que an ce babu hulɗa da Niger da duk 'yan ƙasa, na commerce, duk ƙasashe na CEDEAO. Aka yi kwana 2, a kwana a tashi, bai kai ma sati guda ba, suka hidda takarda. Port ɗin Cotonou ya hidda takarda, ya ce ba a ɗauko, suspension de chargement duk kayan Niger. Port ɗin Lomé ya yi, port ɗin wancan, menene aka ce, Takoradi da Abidjan suka hidda takarda. Ana nan ana zamna, Benin, Togo suka ce a zo a ɗauka kayan. Comme ça a bi Burkina.
Su sun saki.
Su sun saki. Est-ce que ka gane?
Na'am.
Ai, Da suka saki, ai Benin ya gani, ya ce wannan wawanci ne shi ma.
Shi ma ya saki.
Parce que yana yi abun nan. Mais ya saki, ya ce su zo su ɗauka. Mais cikin principe din, kowa bai nan ga respectant principe din. Est-ce que ka gane? Parce que Benin suka gani 'yan Togo sun yi haka nan, kenan dole su ma su yi. Est-ce que ka gane? Kenan ba ta yiwa ku zo ku zamna ku ce bisa kujera sai mu sa idanu mu yi abun nan. Est-ce que ka gane? Yanzu Benin, ai ba gwamnatin Benin ne yana da matsala. Parce que Benin dole muke nan ga biya kuɗin kowane iri ini a port muna nan ga biya. Benin, gwamnati, ba gani Talon hankalin shi kwance. Hankalin shi kwance parce que port din yana tourner. Est-ce que ka gane? Sai le 25 passé suka ce kaya sun yi musu yawa, ba su iya ma ɗauko kayan Nijar yanzu. Abu ya yi musu yawa. Abu ya yi musu yawa, kenan dole sai mu zo mu hidda kayan mu. To mu hidda kayan mu nan ɗin nan ne ba mu nan ga yi. Parce que motoci in sun tayi wata guda, wata yi abun nan duka, kenan yanzu port din Lomé. Kenan ka ɗauko daga Lomé ko ka aje Lomé, kuma ka tai Abidjan, in ka zo har yanzu matsala yana Bakin Burkina yana nan.
nan. Yana nan bakin Burkina.
Kenan dole sai an buɗe wancan matsala a don kaya. Kuma bari in faɗa ma zance guda. Kayan da suna Cotonou su ne suka ɗauko kuɗi da yawa. Shi ne yana sa kaya na tsada. A gaya ma mutane gaskiya. Inda mun sa dubara ne aka ɗauko kayan nan, tsadan nan ya huce. In kana gani yanzu, ko da aka changer corridor ɗin nan, kayan nan bai tsada. Est-ce que ka gane? In mun ci kayan tsadan, parce que wannan da tsadan ma rishin iyawa ne, da ba mu cin shi.
Kamar yadda Shekarau ya ce, in sun tafi su ga yadda za su.
Est-ce que ka gane? Rishin iyawa ne. In mun ci tsadan, sai arha yana zuwa daga baya. Est-ce que ka gane?
Na'am.
To, shi ne duk matsala. Mais mutane ba su, suna tahiya hawainiya. Ai bai yi, wayo bai yi.
Ba shi.
In kana yaki da kuɗinka ne za ka yaki. Da Turawa da suka abun nan, da Faransa ya tashi, da Union Européenne ya tashi, mene ne suka ce sun hidda? Kuɗinsu ko? A to haka da ne. Da kuɗi ne ake yaki. Ba da bindiga ba daga abun nan. Aide budgétaire coupée, wani aide de développement coupée. To, suka riƙe.
duk kuɗin da suke sa
To, wanda muna da shi dole mu sa mu yi aiki. Mais mutane suna so su yi bai yi ma.
su riƙe kuɗi,
Kuɗi ana sa shi ne a yi aiki. Haka nan ne ake yi.
To madalla. Barkire, menene za ka kara a ƙarshe?
Ƙarshen magana ta ita ce zan gaya ma président. Ni dai mun taba tattauna da notre ministre de transport. Ya taba gaya mana, ya ce duk yadda za mu yi, 'yan transporteur da conducteur mu zama uwa ɗaya uba ɗaya. Komi za mu yi nema, mu nema mu gaba ɗaya.
Tare.
Alhamdulillah, wannan kuma gaskiya ne.
Na'am.
Da mu da 'yan kasuwa, dole ne. In babu transporteur, babu ɗan kasuwa. In babu ɗan kasuwa, babu transporteur, balanta conducteur.
Hannu biyu na ke cuɗanya juna.
Très bien. Abin da nake ce président, tahiyar nan da za a yi, magana ga da muka yi, ni na hi so ko ya shirya ta, ya tsaya a ga 'yan kasuwan nan manya-manya da masu motocin nan, ƙungiyoyin nan, mu taru, mu je Chambre de Commerce, mu gaya ma Chambre de Commerce gaskiya. Magana ga ta gaskiya, da CNUT gaskiya, ba ku za ku ɗauka kuɗin tahiya ba na je mission. No, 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 no. Ne nauyin ya rataye ga CNUT na ce, ga wuyan CNUT ne harkan nan. Mun taɓa yin mission da irin wannan au niveau de la zone CEDEAO. Da ana Nana tashin hankali ana ta CEDEAO, su wane ne suka yi kiran su? Ana cewa sojawa, soja. Su wane ne suka yi kiran CEDEAO? C'est le militaire. Su lokacin su Eyadéma, su Kountché, su Moussa Traoré, su wane ne? A Afirka ta Yamma mutum uku ne ba
soja ba.
Kuma Sénégal, Côte d'Ivoire da Guinée. To duka sauran juyin mulki suka yi. To mine ne? Yanzu mu hidda wannan. Yanzu maganar da ke da kwai kawai ana so wannan tsadar ta ƙare. Ko mine ne? Wallahi an yi escorte kin nan sau biyu ga sati. Wallahi kana gani motoci masu zuwa ɗaukar kayan nan. Kare. Kuma ina kira dan nemo da nake faɗi da sunan transporteur na Niger da direbobi. Abun da an magana mu guda ce. Muna nema ga 'yan uwanmu masu kaya waɗanda muke zuwa mu musu dako. Muna so su fahimci abin da muke fahimci.
Benin dai Niger ce. Budget Benin kashi 100, 99 'yan Niger ke sata. To arzikinmu na 'yan Niger ne. To port kin nan duk kayan da aka oda su, kamar yadda président ce sun an riga aiko su nan. To port kin Benin ne, corridor kin Benin ne, ba mu so, ba mu so, ba mu so.
Daga yanzu.
Daga yanzu ba mu so. Kuma man namu da za a je a ja a kai, su wa Allah, su wa Annabi, su liƙe ta bakin Gaya. Inda suka so duk cikin Niger a je a yi raffinerie na abun nan. Ba mu son port, corridor Benin ba mu so, ba mu so.
Harkar Benin ma tukun hita.
Ba mu so. Ba mu so, ba mu so. A liƙe hanyar, a liƙe mu ga wanda abin da zai ta. Ba yanzu suna cewa ana sabko kaya, ana sa ruwa, kaya na ɓacewa ba. Su sun hi mu ganin bone yau. Sun hi mu ganin bone yau. To ba mu so, muna kira ga kada a je a ce an CEDEAO ta buɗe iyaka. A zo a kire mu, mu da 'yan kasuwa mu ce mu ko. To in sun je sun kai kayan su can, mu ba mu zuwa Ba mu zuwa To amma suna da motoci da za su je da mu kuma muna iya bi da doka, yadda doka ta ce na transport mu bi ta.
ɗauka. Ba ku zuwa ɗauka. ɗauka. Sai dai su yi wa da.
Da mu da ƙungiyar 'yan kasuwa ya kamata mu yau inda muke nan ya zamanto yadda 'yan Nijar suka zama uwa ɗaya uba ɗaya. Mu da masu kayan nan da masu syndicat na commerçant da mu direbobi da masu motoci, mu zama uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Abin da muka ce mu wallahi gwamnati dole ta bi.
Sosai kuwa.
Ƙarshen magana ta kenan.
Alhaji Shekarau, bayanin ƙarshe mu samu wurin.
Bayanin da ke gare ni, ina magana bisa ga zancen da Alhaji ya yi. Lalle gaskiya ne, haɗin kan ba su kaɗai ba ne, ya kamata a yi shi da 'yan kasuwa da direbobi da masu motoci, kuma a yi chambre de commerce, wannan daidai ne. To shi na baye mu 'yan Nijar. Radda an ka ce za a yin shi, wanda ya kamata ya zo ba shi ne zai zuwa ba, wanda zai zo mai zage-zage ne. Ya zo da haushi, yana zagin manya, sai ga wani ran shi ya ɓaci ya tashi ya tafi shi. Abin da za a yi, waɗanda abun ya shafa, su na za a kira wa a yi shawara da su. An shawara da su, ka sani, na sani, wannan ya sani, dole mu yi tahiya guda. Abin zai ci gaba, zai ci gaba, kuma gwamnati za samu irin da take so, kuma talakan Nijar zai jin daɗi. Amma wanda abin bai shafa ba, ɗan wata ƙungiya daban can, in ana réunion na 'yan kasuwa ko na transport ko na direbobi, a bar mu tsakaninmu da gwamnati mu yi maganarmu. Don kwanakin baya wani réunion chambre de commerce, ka san dai fagaye ne wannan. Aka tashi aka zagin 'yan kasuwa, sun yi tsada, sun yi ta zagin uwayen mutane. Ka ga irin waɗannan mutane ba su ka komi, ba su yin komi kuma. Babu ladabi ko kaɗan. To wannan mutane ko da an yi wannan réunion, mun sun shigo muna hita. Ƙasar nan ba su gyara komi ciki. Ba su kawo dala, ba su kawo kaya. Masu kawo kaya na nan.
Sai hayaniya kawai.
Sai hayaniya kawai. Wurin hayaniya, ku tai wurin hayaniya. Kuma kuna ganin hayaniya muna kama musu. Duk hayaniyar ta tashi kuna ganin mu tsaye. Dan Nijar ta samu kanta. To tunda na ga an yi débat ta masu hankali, ta jawo hankali, insha Allahu za mu tsayawa da 'yan kasuwa da direbobin da masu motoci, ai kunda guda, ai magana, a ɗauka a kai ma gwamnati. Gwamnati ba ta kiya. Gwamnati yarda za ta yi tunda ta san ci gaba ne. Dan yanzu yau in ka ɗauko miliyar dubu nawa an kai hasarar Nijar bisa kayan Nijar, bisa kaya. Kenan ba 'yan kasuwa sun kai hasarar su ɗaya ba. Dukiyar nan kamar da Alhaji Ta ƙasa ce.
Gudan ƙasa ce.
To kayan ƙasa kuma muna ji muna gani suna ɓaci. In muna dubara, ya kamata mu yi dubara. Har ma kan 'yan région région ma a kirawo su. Duka su taho, manyan 'yan kasuwa, ai magana guda.
Na'am.
Kuma mu yi ƙoƙari mu san wace port za mu bi, tunda wanda kama lokacin wahala shine an naka. Amma ba mai matse ka ba lokacin da kake da wahala ce baka ci abinci. Wannan sai mu dube shi, mu
Kenan shi dai ta port ɗin Cotonou yanzu daga yanzu ta ƙare, ta ƙare.
To yanzu ka sani abin shawara ne. Tunda abin jama'a ne, shawara na kamata a yi, kuma na tabbata ba mai ca ba a yi, tunda kowa sha wahala. Akwai abin da ma suke mana wanda ba ka sani ba, Alhaji, zan faɗa maka. Kamar iko nan nasu na Benin, sun buɗe wani kamfani daban da an kai shi Allada. Kayan Nijar ɗaya ne aka yi mashi. In kwantena duka ta zo ta Nijar, sai an aza ta bisa ga jirgin ƙasa, ya yi tafiya kilomita 46, ya je ya aje can. Yannan motar Nijar ta je ta ɗauka. Ana biyan 280 000.
A biya kuɗin jirgin ƙasa sannan a biya kuɗin mota.
A'a, to, tun da kai nasu na, yana sai ka biya jaka 280 ka ɗauki kwantenar ka in 40 pieds ce. In 20 pieds ce kuma ka biya 180 000. Me yasa bateau ya kawo kaya bisa ruwa, a sa ƙugiya ta ɗauke ta aza ma bisa mota ka tahiyarka? Me yasa aka buɗe kamfani da sunan Nijar kawai? Kuma an sa idanu.
Gwamnati in ba ta sani ba, mun haɗa mata a duba kuma taimaka. Dole kaya su yi tsada Dole kaya su yi tsada cikin Nijar.
Akwai zamba cikin aminci.
Haka na abu yake. Benin ba ta taɓa gyara muna ba, amma mutanen talakawan Benin, insha Allahu, ko dai ba su yi shi da gaskiya ba, sun nuna mana kamar sun yi baƙin cikin abin da ikon nan nasu ya yi da aka samu na embargo. Don sun ce da su Nijar kamar uwarsu ɗaya, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Ko 'yan Najeriya haka sun kai. Wannan dan shi na muke ɗan raga kaɗan ne. Muna barin muna yi sannu-sannu, dan saura sun kama muna, muna jin kunya waɗansu. Amma tsakaninmu da gwamnatin suna, mu daga mun ɗauke kama zancen Benin ma ya ƙare. Kamar yadda wannan faɗi, a bar Benin.
A koma.
In an ka bar Benin, na tabbata kuma akwai matsala wadda ba su san da ita ba. Amma za ni faɗin ta bisa plateau kowa ya sani. Da an ce Nijar ta bar Benin, Burkina babu ta, babu Mali. Kenan ita Turawa suka ce mort, sun mutu kenan. To wannan su yi hankali da wannan.
Ban gane ba.
Da an ce Nijar ba ta aje kaya Benin, Mali ba ta aje mana. Burkina ba ta aje ba. To port ɗin da ma mu uku na, ƙasa uku na da shi. Ba shiga uku ba? Oda za su kai ta ina? In sun yi oda kayansu ba musu.
Nuhin président.
To shi kenan mana yau
ya mutu kenan.
Port ɗin Cotonou ya mutu. Magana ta ƙarshe, lokacin mu ya ƙare.
Yanzu ina so a yi abun nan. Ba in mun ɗauko kayan mu port ɗin Benin yana yi abun nan ne. In port ɗin, in an buɗe oda, mun san juna, mu commerçant ne. Parce que hanyar sauƙi ne muke nema. Dole mutane suna ce su yi abun nan. Mais duk hasara da Benin ya yi muna, muna iya ce sai Benin ya biya muna. Ba wani abun nan ne, stratégie de guerre ne. Yanzu ana iya buɗe abun nan, Benin su ce sun buɗe, suna so mutane su koma su auda, a yi aiki tare. A'a, za mu yi lissahi nawa ne muka yi hasara.
Ku biya mu.
Ku biya mu. Est-ce que ka gane? Yanzu, parce que commerçant shi bai iya hankuri wannan. Gwamnati ne zai zo ya sa doka bisa frais de douane ɗin nan, quittance ɗin nan da aka yi. Duk conteneur da ya yi chargé port ɗin Cotonou yana biya 1 million 500. Shi kenan. Kenan dole mutum bai gani ya biya 1 million 500 nan hanyar Cotonou, dole kowa yana biya.
Ya komo Lomé ko
ya komo Lomé ko abun nan. In ka gane shi, est-ce que ka gane? Ba su kai ma sati guda kana gane su Niger.
Su 'yan Benin ɗin?
Dole.
Su zo biɗan mi?
A sasanta ma. A dan mine ba yi abun nan? Mu ba mu ne muka yi. Kowa yana iya yi. Amma in ka yi nan dokan Niger ne, in ka yi can Benin kana biya 1 million 500. Dole commerçant za su biyo can haka.
Su bar wurin ba.
In Benin suka ce, a bai kamata ba, ya kamata, dokanmu ne, bai diban ku.
Niger in ta yi wannan doka shi kenan.
Wannan doka shi kenan. Yanzu in kuna so a gyara, a hidda takardu. Parce que port, commerçant da port ne adda contrat. Ina ruwan shi da CEDEAO?
Da juyin mulki ko CEDEAO.
Mu chambre de commerce ya kamata ya yi recenser duk kuɗin da aka yi hasara Benin.
Sai Benin ta biya.
Et on met ça sur la table. In kun yi, kuna iya biya wannan, mu muna hidda wanga doka. In ba ku iya hidda kuma, a zamna haka nan.
Shikenan.
Haka nan ne ake yi.
To madalla, Allah ya sa dukkanin waɗannan shawarwari, madalla lokacin namu, saboda haka Allah ya sa dukkanin waɗannan shawarwari da aka ba da za su shiga kunnuwan da ya kamata a ji su, a tattace, a tattace, a tantance, a kuma yi amfani da su saboda kawo sauƙi a cikin wannan al'amari na ƙasar mu Niger. Saboda yau a gaskiya ta kowane ɓangare ana buƙatar wato sauƙi da kuma sauyi a cikin waɗannan al'amura gabaki ɗaya. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki zai sa albarka a cikin wannan tattaunawa da mun kai ta wannan muhawara, ya sa kuma ta yi tasiri sosai a cikin wannan al'amari da muke. A nan ne za mu yi wato fata alheri da ku masu sauraron mu gabaki ɗaya na cikin gida da kuma na ƙetare daga nan sashen Hausa na Télé Sahel, a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni tsakanin masu kamara da masu injinoni da sauransu, da kuma bakinmu da muka gayyato, Malam Himadu Barkire na ƙungiyar direbobin masu kwasa ɗaukar kaya, da kuma Alhaji Sani Shekarau, ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigo da kaya, da Alhaji Nuhu Burema da aka fi sani da suna Nuhu Market, babban ɗan kasuwa ne shi ma mai shigo da kaya a nan Nijar. A madadin su gabaki ɗaya, ni Abubakar Bizo nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.